Ke cewa wa ahsin ila jarika takun mu'mina, ka kyautata zuwa ga makwabcinka sai ka zama menene? Mumini. Shekaran jiya mun zauna muna tattaunawa da Malam Yahaya wanda ya kira muna sallah, sakatare na wannan PRO namu na wannan masallaci, da before sakatare ne, kada a ji tuntuɓen halshi. Muna tare da shi muna tattauna, ina faɗa mai baƙan ciki da abubuwan da ke da nake cewa gotan gidana da yake gittawa, baƙin ciki na makwabci na Dokta Usman Garba ne, shigan da zai ratsa da babur ɗinsa da me ya wuce. Na ce wallahi kaga Dokta Garba ba mu daɗe da shi ba ko? Ce eh. Na ce bai daɗe ba ya zo yana makwabci, ya fi haƙƙe a kaina bisa ga gidan su Walid. Na ce domin katangana da nashi haɗe suke, katanga ɗaya, abinda musulunci yake cewa ba wani ma shaf ko wani abu, ya ce katangana da nashi haɗe, ga ƙofa na ga nashi. Ya ce kaga baban su Walid mun daɗe da shi, ga gidana na fi. Ce to dokta ya fi haƙƙe gare ni bisa ga baban su Walid. A kuɗin ta hadisi da Ummul mu'minin Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin makwabta ta haƙƙe gare ni, yace wanda kofanta da kofan ke fi kusa da juna. Haƙƙin makwabtaka. Muna nan muna nan kawai research haka nake kamar wani injiniya kawai, sai wani to wai kullum ina ta tunanin sai kuɗi ya zo na gina rami, kuɗi ya zo na gina ta. Kai nan wurin nan ba saka awai bane, ai asalin ba toilet bane, saka awai. Idan ya cika ma mota zai zo sai a kwashe. Kuma ana iya hikima, sai ka zo zai iya hikima a sa pipe mai T, idan damina ya zo sai mu buɗe T ɗin, sai ya zama ruwan damina ba zai yi a ramin ba. Idan wannan ruwan ne kuma wanke-wanke da abuwa ya je wannan saka awai ɗin. Da na yi abu sai na ji daɗi, sai na ga cewa to idan ma an zo jima'a ma sallan jima'a wurin ma me zai zama ma sai a yi sahu ma an samu matsalar abun nan. To wannan game da ko da shekarun ka tunani kai musulmi, menene kake cutarwa ga makwabcinka? Menene yana zama idan ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama zai ce da kai kamshi kamshi wannan makwabcinka ya ji ka soya man shanu ko a spoon ne, daidai spoon, a ɗibi spoon ɗin nan ka aika makwabta saboda haƙƙin ƙamshi. Ya ce idan za ka yi romo wannan na gida, a zuba ruwan roman da yawa in naman ba yawa, ila gidanka bataliya ne, a zuba ruwan roman da yawa, idan an ƙare ka ɗibi ruwan roman kaɗai a kai makwabta.